Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Ina muku albishir da cewa a wannan shekara Shakata TV ya tanadar muku gagarumin biki na Kannywood wanda za a zaɓi jarumai gwarazan shekara. Wannan gasa gasa ce ta zaɓar jarumin jarumai da kuma jarumar jarumai da kuma gawurtaccen ƙasaitaccen gwarzon fim na shekara. Sannan kuma za ku zaɓi gwarzon daraktan ku na wannan shekara, sannan za ku zaɓa mana gwarzon producer na wannan shekara, wanda kowane masoyi zai fito ya ba da gudunmawa domin ganin an zaɓi kowane jarumi kake so. Kawai ku shiga tashar Mu Shakata TV, ku danna mana subscribe, liking a YouTube channel ɗin.
Masu kallo da saurare, muna tare da wani jarumi wanda a lokacin ƙuruciya ana cewa yaro mai tashi, da ya zama matashi kuma ana cewa sarki, yanzu kuma ya rikide ya zama manajan darakta na kamfanin Nigerian Film Corporation na gwamnatin tarayyar Najeriya. Ali Nuhu, barka da zuwa wannan fili.
Barka da warhaka.
Akwai wani shirin award da ake so a yi wanda zai zama irinsa na farko musamman a intanet. Menene amfani ko potential na yin award tsakanin jaruman fina-finai?
To, yin award ga jarumai abu ne wadda zan ce yana da alfanu da yawa. Na farko dai tukunna, a matsayinka na jarumi za ka so a ce duk abin da ka yi wadda ya zama na bajinta kuma na yabawa, an yaba ma. So kusan idan aka sa ku a rukuni har ka zama wanda aka zaɓa a matsayin zakaran da ya ci wannan kyauta, wani abu ne na alfahari a gare ka. Domin duk wani tauraro akwai lokacin da haskensa zai disashe. To abin da zai iya sawa a tuna ka, ɗaya daga cikin kuma abubuwan da za su sa a tuna ka bayan wato role da kake daban-daban a waɗannan da a ce shekara kaza ake ka samu award kaza, shekara kaza ka samu award kaza. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, wato yana ƙarawa jarumai hazaƙa da jajircewa tsakaninsu, kowa ya ga cewa idan aiki ya samu ya mai da hankali a kai, ya tsaya ya karanci shin wata character ma zai yi, ya zai tafiyar da ita, menene zai kusantar da wannan character tasa da rayuwa yadda take har mutane su iya fahimta. Domin kusan kowane fim ka gani a duniya in aka yi shi, abin da yake sa ka ga yayi shahara, yayi shura, adadin mutanen da suke iya kallonsa kuma su fahimci cewa wannan fa mai yiwuwa ni ma ya taɓa faruwa da ni, ko makamancin haka ya faru da wani wanda na sani, ko yana faruwa a rayuwar da nake ciki. So duk wannan na cikin alfanun wato ainihin award ga jarumai.
Ka yi producing, ka yi directing, kana acting haka, da ce za a yi maka doka ka zaɓi guda ɗaya a cikin duk sassan da ke na samar da fim, wanne za ka so a ce ka ɗauka?
Acting zan zaɓa, acting zan zaɓa, acting zan sake zaɓa.
Me yasa?
Dalili shine acting shine wato wani mataki wadda nan da nan yake isar da kai ga mutane. Ka gane? Shine wadda yake baka dama kai cuɗanya da al'umma, ka fahimce su, su fahimce ka, har ma kuma ka iya taɓa rayuwar al'umma kai tsaye. Auta role ɗin da aka baka ka hau, ko kuma a'a ta matsayinka kai da kake tauraro wadda za ka iya miƙa hannunka kai taimako ga al'umma.
Ka fito a leading role a fina-finai baka san adadinsu ba. Haka ka fara matsayin jarumi a cikin fim, ko ka ɗan yi irin 'yan ƙananan nan, misali a ce kaman ɗan wani ƙaramin dai role haka wanda ba lallai ma a gane kai ne ba?
Eto gaskiya na yi ƙananan role a fim sun fa ƙirga, sun kai wajen bakwai ko takwas ko ma tara kafin in fara fitowa a fim sosai. Saboda akwai films kamar su wani Soyayya Ƙunar Zuci wadda muka yi a alif da 1996. Kusan za a ce a wani scene ne na faɗa haka na fito na raba faɗa. Akwai inda na fito ma a ɗan background na rawa a wata waƙa a wani fim, na dai manta sunan fim ɗin, shi ma haka tun 1998. Baya ga haka akwai irin su zakaran, ba zakaran gwajin dafi ba, Gaskiya Dokin Ƙarfe, wadda na fito a magatakarda a cikin kotu. So duk akwai irin wannan films ɗin da na yi. In ka je ɓangaren Turanci ma akwai irin fim kamar su Maman Sunday, House on Fire, dukkansu kawai na fito ne a cikin gayya, wani ma ba za ka gane ni ba sai an gaya ma cewa ga gani nan.
Yanzu Ubangiji ya kawo ka matsayin manajan darakta na Nigerian Film Corporation, amma an zaci shikenan za ka ajiye wannan sana'ar ka ci gaba da harkokin mulki na fina-finai a Najeriya. Yet ga shi yanzu an ganka a location na Alaƙa. Menene hikimar haka?
To, hukumar da nake jagoranta wata hukuma ce wadda take da alaƙa da masana'antar. Sannan kuma idan har a matsayinka na shugaba kana so abubuwa su tafi daidai, ba za ka ce ka ɗauke ƙafa kawai sai dai a baka labari ba. Bahaushe ya ce gani ya kori ji. Idan kuma za ka kawo gyara ko wani abu da ya shafi ci gaba, dole sai kai ma kana shigowa kana fita. Na san dai yanzu ba zan iya yin fim kamar yadda nake yi da ba sakamakon aikin da nake yi, amma dai jifa jifa ina shigowa in yi cuɗanya kuma da mutane, in gane wani hali ake ciki, menene taimakon da ake buƙata bayan wanda na sani a baya dama da nake cikin masana'antar. Wannan na cikin dalilin da sa akai akai nake shigowa ko arewa ko kudu in yi aiki saboda in fahimci yadda komai yake.
Ka horar da jarumai da yawa, ka horar da daraktoci, ka horar da furodusoshi da yawa. Amma wani labari da muke ji shine yaron ka, ɗanka na cikin ka, shi ya fi mai da hankalinsa wajen sports, wasannin motsa jiki. Me gaskiyar abu?
Ita wannan gaskiya ne. Baya da ban yi da shi ba akan fim, tun yana ƙarami da kansa ya nuna yana so yi fim ɗin nan. Na sashi a fim kamar su Carbin Kwai, Zuri'a da dai makamantansu. Abokan aiki na ma wasu sun sassa shi a fim. Abin da ya ɗaure mun kai shine wata kawai sai na ji ya ce shi fa da ya gama SSCE ya gama yin fim, dole zai fim da shi ya fim da shi. Sai nake dariya, nake cewa gadon gidanku zaka ce ba za ka yi ba. Da ya zo kammala din sai na ga lallai lallai da gaske fa, eh, ya nuna cewa zai canja akalarsa domin ya karkata hankalin shi ga bal. To kamar yadda na tsinci kaina a matsayin dan fim, ba mahaifina ba ne ya sa ni, shi ma tun da bal yake so ba zan hana shi ba, sai na bashi kawai.
Ali Nuhu, na godiya ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode.
Bikin fina-finan Kannywood,